Ai sa na gaya masa. Eh, saboda fuskar ka muna.
Godiyar maga Allah da ya kago mu daga babu zuwa mai tasarrufin mulki, ya yi mu da siffar da ya ce mana laqad karramna bani Adam, ya kama al'ummar da ya ce mana kuntum khaira. Dama ɗaya ne da ya gama kowa da komai da mulki. Roƙonsa nake ya kwarara salati ga zaɓin faharin gatan sirrin macecinmu, masoyinmu, alƙiblarmu. Ina nufin annabin yan jiya, manzan mu a yau, kuma annabin gobe, mai burge kowa ɗin nan, abun adan yan birni, wanda mu dai da shi muke kwalliya, cikakken balare, tsayayye, miƙaƙƙe, bai karkace balle tafiya dinga tasgaɗewa. Nabiyin da kakaf jiki yake a wani irin shafa da mai, ba tabo ko da kurji, ga wani irin yalwar goshi, gashin buɗe ɗan gashin gira, ga kuma wani irin dara da ido, ga wani dogon siririn zarkwaɗe ɗan karakanci, ga wani irin yarfiyar gashin baki malam, ga dimple, sai na murmushi kundu kuke kuma tun su loɗa kaɗan, ga farin haƙori a bakin da haske, wane ƙanƙarar ruwa, ga dogon wuya gun cikakken namiji, ga shi kyakkyawa kuma ubai kyawawa, wanda kyawun da kansa yake neman madadi a ina azul madadi Maulana Muhammadu Rasulullahi. Ga wani irin kyakkyawan saje malam, ya taho ya gaba ya yi kwance a wannan kyakkyawar jarfarar fatar ta mai gidan namu Sayyidina da fa'il kalki ilmul arifina wasidatul kalki karamatul zahiri jami'atul khairi manba'il judi ainil aini dalilul qiyamati ni'matul jannati. Kai kadai ga ya Muhammadu Rasulullahi, malamin da baka da malam dan kai ne masani kuma kai ne abun neman sanin, kai ne mai rabo kuma kai ne abun rabawar dama. Ka faɗi Allahu al-mu'ti alal qasim, Allah ya kai ka ɗauka ka bayar. Karimi akramu mukarramu nasirul haqqi bil haqqi hadi katibul abadi badaran tsagwaran haƙiƙanin sirrin Allah, kai ne rahamar halitta mai bonanza da kayan Allah. Shalaman ka lafiya ubangidan mu Allah ma naka ne balle kayansa. Kanzi na Allah ya kata oko, ina ka fara Allah masini, ina ka kai oko, mazu mazu ɗaba ɗaba basa katabu da haku shakira sha ambato sha bege safawatin la khairul kalki karimus saja fasihul lisan Muhammadu Rasulullah. Idan ya danno yana tafiya, saboda tsabar isa da kasaita, kaga an buɗe masa wata irin umbrella irin Allah, girgije sakko daga sama ya zama lema ya masa inuwa, ka rantse da Allah ya tafi fito, sai ya tsaya ya burge ka. Da ya tsaya ya fito, in ya zauna sai ka rantse daga zaune ya fito, da zai juya baya gashin ya dan baje, sai ka rantse da Allah bayan ya fito, sai ya tashi bacci wallahi, sannan iko ya kwarara murmushi. Tabbi la ilaha illallah. Wani abun sai uban ɗakin mu, maulil mawali awwalil abidina jahul haqiqati babul abwabi kamaluz zati shamsul kamali jannatul a'la zahirul zuhuri badilul buduni ruhul fuad saqaful kamali najlul awatiki hibda ya hadi raufur rahimun haqqun qawiyyin da'in mad'u Muhammad Rasulullahi. Annabin da ke gwada wa isa bata isa ba, saboda tsabar ya isa, an cire udu ya mayar, an sa hannu ya tona, an nemi ruwa an rasa, ya kawo shi ta yatsun hannu, ya kalli gaba da baba tare da ya juya ba. In ya ga dama ya aiki jaki, saboda shi kaɗai ne ba a gaba da gaba da shi, baya duka ƙofa in zai shiga, ya ɗebi ruwa a rijiya ko ba da guga ba, ga kamshi ko bai sa turare ba, a masoyansa babu dan wuta. Shi ake wa salati, ba a karɓar sallah sai an selection din sallah da gaisuwa gare shi. Ba mai bin Allah sai ta kofarsa, ya ta tare kan wanda bai so shi ba, ya fi kowa cikar matsayi, ya taka al'arshin Ubangiji na kyautar aljanna yake idan ya baka ka bayu. Kyawun zati cikar kama halitta, gangariyar mace.
Malam Abba, ga malam nan ma zai zo.
Gangariyar mace.
Kai. Zai eko.
Cikakkiya, dirariya, yar mulki, irin gidan annabta, balarabiyar asali, Ummul shirafa ibn Muhammadu Rasulullahi, kudu ba ko ka ce uwar kudu ba. Ka duba isa da kasaita da kadari da siyo Tijjani jikoki ne bakuraishar gaske. In kana takamar ibada na ce kai kama kara, ai ita sunanta kenan Abida Zakira Mazakura, yar Aminu jikar Aminatu. Idan kana takamar matsayin sunanta Rahama, babanta kuma rahmatul lil alamina. Kai ta isa, ta wuce isar. Ita kadai sahabiya ce, waliya ce.
Sharifiya ce, siddiƙa ce, tatacciya mai tsabar tsarki, wacce daga Allah kurum sai babanta. Kai bai san ta babu gaban wulakanci balle ahalinta, dan a ƙaunar su ake gwanjar rahama. Dole a gaishe ki lu'ulu'a daidaitacciya, tsaftatacciya, wadatacciya, mai da akwai mai ungo, wacce babu ta san aina gidanku yake ba. Hamida, sajida, zamzamiya, makiya, madaniya, ta fi gaban rubutu da rubutu, ta fita mai aure auna, ta fi gaban hisabi da rabbi. Gaya maka wace ta sai na faɗi wata zahara. Dole in fahari da ke dan arzikin halitta ce, shugabar shugabanni, kowa ya zo duniya ku ya rako, tsarkakakkiya, in dai tsarkin mahalitta ne bawa gidanku ne, dan yar gata ce, mai daraja ce, mai matsayi ce, yar mulki, yar gaye dan ba ta haila, ai isa ce, iyaka, ɗaukaka, dafa'i, jalabi, waraka, maganin kowanne irin bala'i ce. Duk da ban nuna kin fice a ga wasan duniyar ma arzikin ku suke ci, saboda bango ce madafar bayi, ko an ki ko an so. Karima, azima, damina, uwar albarka, jikar adana na auta a gidan Muhammadu Rasulullahi. Ka ce faɗi ma fawa ko yanci zaɓe ta ci yau da gobe tana raɗe ta fita da ka zama wali. Dole yar gata ta isa, dole isasshe a jinjina mata. Haske mazin duhu kan wasu ruƙayya, matar Aliyu, kanin annabi, sahabin annabi, ƙofar ilimin annabi. In dai za a shiga birnin annabi dole abu ta kai mijin maradiya, sa'ada, salama, habiba, umma, rahama, az-zahra, fadima. Dole a gaishe ki a dan larabawa, ma'abuciyar kyau da kyau, ga isa ga mulki, madakata, matsaya, ƙwarewar mukami. Ki yanda kike so abba ki ne mai Allah, ki abin da kike so ai babanki ne a ibn dahirun madahurun afasahul kalki muda hari janani min haminna shamsul maghrib zat an-nurul ba'ini wa sirri zahiri hadi katibul abadi. Abin sai da faɗi mai kenan, uwar mutane, kakar duniya. Dole maza su faɗi gabanki, idan mazan su ne to fa ke ma ke batula, fitila mai haska kowa, mai isarwa, mai bayarwa. A gidanku ake gwanjan ni'imar Ubangiji, na'ima, ni'imar kowa. A lafiya uwa mai bada mama, gyara kin gagar gasa masu gasa, takawar ki lafiya, gimbiya masarakiya Az-Zahra Fadima. Da ku ake rabauta da mukami, in ba ku a faɗa rami. Nazifa, arifa, sabira, masabura, ka ce jini ko ɗoka, na ce in ka so ma ka ce zuciya ta Annabi Ahmadu Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.